ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 113, majalisun mu na 113, wanda kuma idan ba manta ba muna karatu a cikin littafin da ke bayani game da hukunce-hukunce da ake yi a kotuna na shari'ar musulunci, da kuma bayanin hukunce-hukuncen da ko da ba a kotu ba za a gaya ma hukuncin kaza hukuncinsa kaza, laifi kaza hukuncinsa kaza, laifi kaza hukuncinsa kaza. Yanzu ko ba a kotu ba ka sani, ko ba a karanta maka ba ka san hukuncin a matsayinka na musulmi ka sani. Ayoyi na Alƙur'ani sun tabbatar, shikenan. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar, shikenan. Sai ya zamto abin da ya saura aiki. Aiki shine wajen zartarwa da tabbatarwa game da wanda ya laifi, shikenan a zartar mishi. To amma ba yana nufin in ka karanta wasu hukunce-hukunce cewa hukuncin kaza kaza hukuncinsa kaza, ba yana nufin cewa wani lokaci sai an yanke wannan ko an zartar da wannan hukuncin ba. Alƙali yana iya kallon wani laifin ya sassauci a ciki saboda wani dalili. Ƙila kai ka karanta a wanda ya kaza laifin kaza hukuncinsa kaza, amma kuma ga wasu dalilai, ga wani dalili, ga wani kaza, ga wani kaza, sai alƙali ya kalli al'amarin sai ya sauƙaƙa, sai ya zanto an rage, maimakon hukuncin kaza ne kama shi, sai ya zanto an rage kaza, ko kuma a ci tara, ko a yi wani al'amari dai wani yanayi. Ba canza shari'a ba ne wannan, ya danganta da hukunci kuma ya danganta da abin da ya faru. Sannan akwai wasu abubuwan da su kuma za su zo a alƙali wanda ƙila a iya bincikenka baka karanta ayar da ta yi bayanin wannan ba, a iya bincikenka baka ci karo da hadisan da suka yi bayani game da wannan ba. Ita shari'a tana da sarƙaƙiya akan al'amura da yawa. Abu kaza ya faru, to kuma ai kaza ne kaza. Musamman al'amari da sha'anin da ya shafi yanayin zamantakewa ta fuskar auratayya, akwai abubuwa da yawa da kai ba za ka gane ba yanzu. A ce mutum ne, mace ce take da aurenta, wancan mijin na farko ashe ba sakin ta yi ba, ta tafi ta je gida, daga nan kawai aka yi mata aure da wani mijin da irin wannan, ta je kuma sun haifi ‘ya'ya biyu. To yanzu wannan ‘ya'yan nawaye, ya hukuncin auren wannan, ya irin waɗannan abubuwan suna da sarƙaƙiya. In kana karanta a littattafai na Ahnaf, to za ka ga matsaloli masu tarin yawa. Haka idan kana karanta asar irin su Musannaf, al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam bin San'ani da sauransu, to za ka ga wasu abubuwan da suke da sarƙaƙiya, alhamdulillah, amma ga yadda aka warware su. Sun faru ne zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin da sauƙi. To yanzu wannan abin ya faru ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To ya za a yi? To sai ya zanto al'amarin wani na da sarƙaƙiya. Ko da kai kanka aka ce mace ce take da aure, sai suka yi saɓani da mijinta, sai ta tafi gida, aka ce ba za ta dawo ba, ta daɗe, ta kai wata kaza, mijinta bai sake ta ba shi.
Shi a gurinsa, su kuma suka ga a ai kamar ya sake ta ne, sai suka je suka mata aure, sai ta auri wani, da ta auri wani kuma sai ta haifi 'ya'ya biyu da shi. To yanzu ya za a yi? Kaga irin wannan abin dole sai an samu nutsuwa. Da haka na ba da wannan misalin ne dan ka gane ba kowaɗanne sarƙaƙiyoyin shari'a za mu karanta a littafin al'ahkam ba ko kitabul aqdiya. Za dai mu karanta wasu abubuwan. Sannan akwai wani abu da ya shafi bayan mu'amala tsakanin ma'aurata, miji da mata, ta zamantakewa. To bayan wannan akwai kuma wani abu da shi kuma wannan ya shafi zamantakewa ka kai tsakanin maƙoci da maƙoci. Bayan wannan ya shafi harkar kasuwanci, ita ma za ta zo nan gurin. Harkar kasuwanci ya shafe ta, ya za a yi kaza, ya kaza, hukuncin kaza da kaza, wannan al'amarin ya shigo ciki. Misali, al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, a yau sai ya kawo mana wani unwani akan wanda ya je ya rantse. Ka je ka rantse da Allah, me yasa? Duk musulmi idan ka rantse mishi da Allah, ya san shi abin da musulmi yake kyautata zato ga ɗan uwansa yana da ƙima a gurinsa. Abinda musulmi yake kyautata zato wajen ɗan uwansa, wannan ɗan uwan nasa yana jin tsoron Allah. Wato duk musulmi haka muke kallon junanmu. Shi yasa yadda ke shiga cewa a ya za a yi musulmi ya wannan? Kila aka kawo wani laifin ma sai a ce subhanallah, ya za a yi musulmi ya wannan? Ma'ana saboda kyakkyawan zato da fata da yake ma baya tsammanin zaka aikata wannan laifin. To shi yasa ya yarda da kai. To kai kuma sai kai amfani da girman Allah, saboda ya san kai musulmi ne, ko ya san kai ustazi ne, ko ya san kai malami ne, ko ya san kai ɗalibin ilimi ne, ko ya san kana mutumin kirki ne kai da sauransu, sai ya amfani da wannan sai ya rantse maka. Amma wannan rantsuwar da ya dan ya cutar da kai, me ya cutarwa? Dan ya ci dukiyarka. To kaga ka amince mishi, ka yarda da shi, sai ya rantse maka dan ya zalunce ka, ya ci dukiyarka. To zai haɗu da Allah, Allah yana fushi da shi. To ƙarƙashin wannan malamai suka ce har musulmi, har wanda ba musulmi suka ce eh, kharaja makharajal galib, har wanda ba musulmi ba in ka zo ka rantse mashi, shi ko da ba musulmi ne zai ga girman Allah ka kai, ko zai ga girman addini dan ya san Allah. Ko wanda ba musulmi ya san Allah, to shikenan zai ga girman addinin ka da kai rantsuwa da girman Allah, sai ya yarda da kai. To sai ka zalunce shi, to shi ma sai Allah ya saka mai, ko ba musulmi ba ne. A to ai mace ce, saboda hadisin namiji ce eh, ko mace ce, ko musulma ko ba musulma ba, in dai ka zalunce ta sai Allah ya saka mata. To mafi munin zalunci shine zaka ci dukiyar mutum kuma ka rantse mai. Wato ka san idan ba rantsewa kai ba zai wahala yadda da kai, sai kai amfani da rantsuwa dan ka zalunce shi. Kamar abin da aka waye gari misali, irin an ga idan mutum ya sa dogayen kaya za a ce musulmi ne, ko kuma a ce daga arewa yake kawai, saboda abin da yake farraka bainana wa bainahum kawai shi'arin kaya. Ina ganka da dogayen kaya da hula, to kawai musulmi ne kai, bahaushe ne, bafulatani, ɗan Kano, ɗan arewa, da babban riga ma haka. To kuma duk da aka ƙara ganin ka da babban riga da kaya, to ana sa ma ƙiman mutunci da daraja. To sai ka zama ashe barawo ne kai, zaka je kai haddamazation ɗin dukiyar mutane ko ka ci. To kaga babbar riga yanzu ka janyo mata matsala. Sai a ce ka rabu da shi, ai mafi yawa ma yanzu mutum zai shiga ta mutanen kirki ne don ya zalunce ka. To kaga wannan mafi muni. In ya zo ma ɗan jagaliya, ai baka da matsala, ya bayyana maka kansa tun farko. Amma ya yi shigar da kake amintuwa da shi don ka aminta da mutane da suka sifantu da wannan sifar, sai ya amfani da ita ya zalunce ka. An gane? To shi yasa aka kawo horo akan. To kaga wannan hukunci ne da ba sai an je kotu ba, amma kai ba za ka yanke wa mutum ba, sai dai ka ja mai hadisi. Me ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi kaza yayi kaza kaza, sai ka shiru. Yanzu kai ne alƙalin iya nan, amma ka ce to yanzu dan haka hukuncin ka kaza, a ba naka ba ne wannan. Kai dai yanzu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka faɗa. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من حلف على يمين. Mutum ne yayi maka rantsuwa, yayi rantsuwa ala yaminin fajiratin, akan rantsuwa kadhiba, ta ƙarya. Fajira a nan ƙarya.
Wato mutum ne maka rantsuwa akan ƙarya, liyaktati'a biha malan, dan ya ci dukiyarka, dan ya ci kuɗinka, dan ya ɗebi wata kaso na dukiyarka ya rantse ma dan ka yarda da shi. Me ke hukuncin wannan? قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا وكيع وأبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ما yake tsira da abinci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, man halafa ala yaminin, duk wanda ya je rantsuwa ala yaminin akan ƙarya, wa huwa fiha fajirun ay kadhibun, kuma a cikin wannan rantsuwar da ya makareci ne, ƙarya yayi rantsuwar ne, yaktati'u biha malam ri'un muslim, dan ya ci dukiyar ɗan uwansa musulmi, dan ya ci kuɗinsa. To wanda duk yayi wannan, laqiya Allah wa huwa alaihi gadbanu, to zai haɗu da Allah, Allah yana fishi da shi. Me yasa? Saboda wannan hukuncin ne da ba za ka iya kaiwa kotu da wuri ba. Misali, kai yadda kai da shi, ka yadda da shi, to sai ya zo ya ha'ince ka, kafin kai ku ci, to ai ya rantse mun. To shi yasa, to dan kafin ka kai kotu akwai nawa ko, to sai Allah ya yi tawallin hukuncin da kansa. Allah ya jibinci lamarin hukunci, ya ce to shikenan, duk wanda ya yi wannan yanayin zai haɗu da Allah yana mai fishi da shi. Haka in ka rantse wa mace dan ka ci kuɗinta, rantsuwa ta ƙarya, za ka haɗu da Allah yana fishi da kai. Haka in ka ci dukiya wanda ba musulmi ba, kafiri, musamman kafirin amana, ko namiji ko mace, shi ma wannan. Sai dai idan kafin ka mutu ka tuba, ka yi nadama, ka yi alƙawarin ba za ka sake ba, kuma ka je ka nemi ya yafi ma ko ka mai mai, shikenan, to wannan zunubin baya kanka. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن كعب أنه سمع أخاه عبد الله بن كعب أن أباه أمامة الحارثي حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقتطع رجل حق امرئ مسلم بيمينه. Babu wani musulmi ko babu wani mutum ko waye shi, amma musulmi saboda hukuncin da shi yake magana, da zai je ya ɗebi ko ya ɗau ko ya ci dukiyar ɗan uwansa musulmi da rantsuwarsa, ya yi amfani da rantsuwa ne don ya ci dukiyarsa, illa harrama Allahu alaihi aljannata, face sai Allah ya haramta mashi aljanna, wa aujaba lahu nara. Kaga idan ma aka ce duk wanda ya wannan Allah ya haramta mashi aljanna, shikenan misali. To ka san ne in an haramta mutum aljanna makomarsa wuta. To sai kuma aka zo a ƙara ta'akidi, sai aka ce wa aujaba lahu nar, in an haramta mashi aljanna to kuma an wajabta mai shiga wuta. Allah ya tsare. Fa qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin mutane ya ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa in kana shay'an yasiran, ko kankanan abu ne, ko mi kankanta zankaci. Qala wa in kana siwakan min arak. Manzo Allah sai ya ce ko da karan aswaki na arak ko fatarsa, aswakin aka yage wannan fatar, to ko ita ka zalunce shi sai Allah ya saka mishi. Yanzu a nan abin da ake buƙata da kai abu uku. Abu na farko, kai na samu nutsuwa, ka gane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa. Wannan magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da albarka. Da biyu, kai imani haka ne. Na uku, baka buƙatar ka ce shugabannin mu Allah ya isa, Allah ya a'a, cewa aka yi ma min rajulin, kowaye ya hau drone na kamfen yayi a gidan rediyo yayi, bai yi rantsuwar ba, ba dai shugaba ba ne. Matuƙar ya zalunce ka, wa in kana shay'an yasiran, sai Allah ya saka ba. Ko ka ce ban yafe musu ba, ko ka ce Allah ya isa, sai Allah ya saka ba.
Ko ka faɗa ko ba ka faɗa ba. Mafi yawa ana yin Allah ya isa ne saboda al'amarin ya yi zafi, irin abin ya kai maƙogwaro. Allah ya isa tsakanin. To mafi muni a ce al'umma ta tsinci kanta tana la'anta shugabanninta, shugabannin su kuma suna zalunta, suna la'anta, to lamari ya lalace. To irin halin da muke ciki yanzu, me yasa? Saboda zaluncin shugabannin ya kai makura, zaluncin su ya kai intaha. Me za a gansu cikin walwala, a gansu cikin dariya, a gansu cikin farin ciki, a gansu cikin motocinsu lafiyayyu, ba wanda yake musu hasada kan wannan. Amma su tsare jinin talaka mana, su tsare dukiyar talaka mana, su tsare mutuncinsa mana, su shiga alƙawarin da ke kansu, su kula da abin da talaka nan ɗan adam ne, mutum mai daraja da kima, ƙila albarkacin su Allah ya ba su wannan mulki dan ya gwada su. Me yasa ba su tsare musu haƙƙinsu ba? To shi yasa sai hankalin talaka ya tashi, sai ya zo ya wannan la'anta. Kuma a mafi yawan lokaci talakawa suna ganin shugabannin kaga sun matsa lamba akan abu, to abin ya shafe su. To shi yasa abin yake kaiwa makura, su tsinuwa, su zagi. Ko da dai ba tsinuwa da zagi ne mafita ba, ba kuma shi shari'a ta ce ai ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mu ta tsinuwa mai zagi, kullum muka zo nan sai mun tsine musu, mun la'ace su, amma musulunci sai ya hana. Amma wannan kun bai gwada cewa su kuma shugabanni su je su yi ta zalunci saboda shikenan an ce ba haramun ne a tsine musu, a zage su. Sai su sani ba a yi wa Allah wayo ko dabara. Allah yana madakata, ba sai kuma Allah baya mantuwa, ba sai ka zo ka ce Allah wani ba, Allah ba a zuga shi ba, kuma a bashi labari ko a gaya mai kaza, ya san komai subhanahu wataala. Ya alamu ka'inatul a'yun wa ma tukfi sudur, duk abin da ke zuciyarka ya sani, ballantana ya alamu sirra wa ma aka ko aka fa, duk abin da ka koyi ko yake ko ma menene Allah ya sani. La yakfa ala Allah shay'un, ba abin da yake buya ga Allah. To in ka ya ce Allah saka ma, zai saka ma, in ma baka faɗa ba sai ya saka ma. In ba haka ba, tiriliyan 1 nawa ne tiriliyan 1 ne? Hmm? Ina zuwa na ya kace? Yau kai me haɗa ka da wannan lissafin? Kai me kace? Misali za a samu ₦1, ₦1, naira dubu dubu sau 10 shine nawa? To wannan 10,000 sau 10 nawa? To wannan 100,000 sau 10 shine me? To miliyan 1 sau 100 nawa? To miliyan 100 sau dubu? Biliyan 1. To biliyan 1 sau dubu shine me? To tiriliyan 210 me za ka yi da su? Ina suka tafi? Dama muna da tiriliyan 210. Tiriliyan fa, tiriliyan ₦1, tiriliyan 2, tiriliyan 10, tiriliyan 20, tiriliyan 30, 50, 100, 150, 210. Ƙasashe nawa ake tuhuma da wannan kuɗin Afirka? A'a, mutum ɗaya ne ba, ko gwamna bai zama ba ake tuhuma su da wannan. Ba wai ƙasashen Afirka gaba ɗaya ake tuhuma da wannan kuɗin ba, ko shugaban ƙasa 100 da suka yi ba, ko gwamna bai, ko sanata bai taɓa yi. To yana wannan al'amari haka. Faqala rajulun min alqaumi ya Rasulullah, sai wani mutum cikin mutane ya ce, ya ma'aikin Allah, wa in kana shay'in yasiran? Qala wa in kana siwakan min araki. Babu al-yamini inda maqati'il huquq. Wa me kenan da Hausa? A ban ji ba. Eh, babu al-yamini aha inda maqati'il huquqi. To kai kuma kace, kai ba ka faɗa me tsamiya? Eh, ta fita. Au in karanta to akar wakalla. Babul al-yamini inda maqati'il huquqi. Eh, to sai me kuma me ban ba ji ba. Ah, hukunci zai wanda zai rantsuwa kuwa? A ko wanda bai rantsuwa ba ma hukunci zai hau kansa kenan ko? Yaya za a fassara? Ba ji ba. Eh, magana wa me zamiya? A to magana Jibril. Eh.
Babul yamini, ay haza babun fi taglizil yamini wa ta'kidiha, babun da ke magana a wajen ƙarfafa rantsuwa. Ana son a ƙarfafa rantsuwa, a kausasa rantsuwa, fil halifi, a guraren da za a yi rantsuwa, fil amkani, a wasu gurare, al-muqaddasa, waɗanda suke tsarkaka, kama a ce a je masallacin juma'a, haka dai a je wajen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a bari bayan la'asar, ran juma'a bayan la'asar da a je munbari. Munbari ai ana karanta ayoyin alqur'ani, ana karanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wato munbari ba gurin wasa ba ne. To sai a ce a je munbari ranar juma'a da yamma, duk wani bala'i an tattaro mashi. Duk wanda zai rantsuwa aka ce a je masallacin juma'a, guri ne mai tsarki da wajen ambatan Allah, akwai matsala kai gare ka kenan. Na biyu, bayan la'asar lokaci ne mai tsada. Na uku, mumbari. Waɗannan abubuwan guda uku: rana, lokaci, guri. To malamai sun tafi akan idan za a zartar da hukuncin rantsuwa irin wannan, ana so a dubi lokaci da guri da yini. Misali, lokaci kamar bayan la'asar, rana kamar juma'a, guri kamar mumbari. Shi yasa zaka ji an ce ya rantse da alƙur'ani, ai ba kotu ake ci, sai a ce a tafi da alƙur'anin masallacin juma'a. To a nan aka samu wannan, an gane? Daga yau ka samu hujja ta cewa wani tambaye ka, wai me yasa za a yi rantsuwa sai a je masallacin juma'a? Ka ce eh, haka addini ya tabbatar, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo wajen mumbari na yayi rantsuwa kan ƙarya. To sai malamai suka ce ya ce wajen mumbari, me yasa bai ce a gidansa ba ko ya kaza? Ashe ya gwada masallacin manzo Allah ke zuwa mumbari. To sai aka ce eh, duk mumbari yana da albarka irin tashi, bai kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma menene abin kallo? Abin kallo ana karanta ayoyin alkur'ani akan mumbari. In liman ya tsaya kan mumbari, yana gaya wa mutane Allah ne, yana faɗan gaskiya ne, baya goyon bayan ƙarya ne, baya goyon bayan zalunci, daidai yake so ya faɗa. To sai aka zo gurin yana da albarka. Sannan ranar juma'a rana ce mai daraja, sannan bayan la'asar lokaci ne mai daraja. To sai a ce mutum ya zo ya rantsuwa a wannan lokacin, an gane? Amma in yi rantsuwa ba lokacin ba, yayi yayi. In yi rantsuwa ba irin wannan gurin ba, yayi yayi. In yi rantsuwa ba irin wannan rana ba, yayi yayi. Amma dai irin wannan rana da guri da lokaci, to ta fi tsanani. Wato babin da ke bayani kausasa da ƙarfafa rantsuwa a gurare masu tsarki da daraja a lokacin da za a yanke hukunci. To wannan mun taso muna gani a kotu, ga alƙur'ani a cikin gafaka irin wanda muka rubuta da hannu, an sa mai faifai, yana jingine a jikin faifai. Wanda zai tafi wakilin kotu ya rataye alƙur'ani, faifai na tsakiyarsa. A je a aje alƙur'ani, a buɗe, a buɗe, a ce dafa, kare kai coge, shi zai koya ma yadda zaka rantsuwa, ka dafa. Sai kuma yan zuga su ce la ilaha illallah, wanda ko mi gaskiya ka sai gaban ka ya faɗi, a ce dab lake Allah ya rufa asiri. Haka zaka ji ana faɗa, Allah ya rufa asiri. Wani ma kila ce hauka nake zan rantse. Duk dai sun ƙara jefa maka shakka da tsoro, tare da kai ba ka san kan gaskiya kake. To a namu wanda kuma kan ƙarya yake, an gane? To shine in za a yi rantsuwa ga hujja ka samu ana iya, ko da dai a nafsu a gurin su ba dole ba ne sai an samu rana da lokaci da guri, amma dai wannan shine mazhabin mu, shine kuma abin da malamai suka tafi akai. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا مروان بن معاوية وحول السند قال حدثنا أحمد بن ثابت الجحدري قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا هشام بن هاشم عن عبد الله بن نسناس عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ما يكي tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce, man halafa bi yaminin, wanda ya rantsuwa, athimatin, yana mai sabo, yana mai zunubi, inda mimbari hada, a wajen mumbari na wannan, falyatabawwa'a maq'adahu minan nar, yayi tattalin masaukinsa da gurin zamansa a wuta, walau ala siwakin akdar, ko akan koren aswaki yayi rantsuwar ƙarya, ba nashi ba ne ya ce nashi ne, ko ya shaida ƙarya, ko ya zur, ko ya rantse akan ƙarya.
An ce mumbari kenan, ya gwada wajen lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mumbarin sa ake zuwa, saboda wancan abin da na faɗa. قال حدثنا محمد بن يحيى وزيد بن أخزم قال حدثنا الضحاك بن مخلد قال حدثنا الحسن بن يزيد بن فروخ قال محمد بن يحيى وهو أبو يونس القوي قال سمعت أبا سلمة يقول سمعت أبا هريرة يقول، مسلسل بسمعت بيقول، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحلف عند هذا المنبر عبد. Babu wanda zai zo ya rantsuwa a wajen wannan mumbari mai daraja da albarka, wanda daraja sa ta kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafarsa mai albarka daraja ta taka, hannunsa mai daraja da albarka ya taɓa gurin, ko bawa ne, wala amatu ko baiwa, ala yaminin athimatin, ya rantsuwar ƙarya, walau ala siwakin ratabin, ko azwaki ne dan yayi rantsuwar ƙarya ba nashi ba ne, ya ce nashi ne, illa wajabat lahu an-nar, sai ya zama wuta ta wajaba gare shi, dan ba gurin wasa ba ne gurin, ba gurin wasa ba ne, ba gurin wargi ba ne ba. Babun, to an gama da wancan hukunci, yanzu kuma ga wani sabo. Bima yustahlafu ahlul kitab, da me ake rantsewa ahlul kitab, ko da me ake hada ahlul kitab su rantse, da me ake nema ahlul kitab su rantse, ko a hada su da Allah, ya ake rantse musu, ko ya ake neman su rantse, ko ake kafa musu hujja da rantsuwa. Wannan zai shafi alƙali ne a mafi yawan lokaci. Misali, mas'ala ce ta samu musulmi, to ya kawo shaidu guda biyu, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. To kaga shi musulmi za a ce ya rantse. To shi wannan in za a yi mai magiya ko a haɗa shi da Allah ya rantse, ya za a yi? An gane da kyau? To. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا رجلا من علماء اليهود. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo wani mutum a cikin malaman Yahudawa. Faƙala, sai ya ce, an shudaka billazi anzala Taurata ala Musa, ina gama ka, ina haɗa ka da wanda ya saukar da attaura ga Annabi Musa alayhi salam, ina haɗa ka ne maka magiya. Kaga ya ce ina haɗa ka, yanzu aka ce ina haɗa ka da Allah, musulmi kenan. To shi bai yarda da Allah ba, eh, ko dai ya san akwai Allah amma bai imani da shi. To amma ya yarda da wani littafinsa, wannan kuma littafin nasa ya san annabin da aka bawa, to kuma ya san wannan annabin Allah ne ya bashi. To shikenan, me ya bambancin na haɗa ka da Allah, na haɗa ka da ubangijin da ya saukar da littafin Attaura ga Annabi Musa? Babu. Amma me, ya yarda da Annabi Musa, haka ne? Ya yarda da Annabi Musa, ya yarda da Attaura. To sai ka ce ina haɗa ka da girman wanda ya saukarwa Annabi Musa littafin Attaura, yaya al'amarin nan yake? In Kirista ne, a ce ka san Bible, ka yi imani da Bible, ka yadda, to wa ya saukar da Bible? Ina haɗa ka da Allahn da ya saukar wa Annabi Isa Bible. Misali, idan Bible ana nufin shine Bible a matsayin Injil, wanda Injila ta Annabi Isa ba ita ce wannan Bible ɗin da mutane suke karantawa ba yanzu. Wato wannan Bible ɗin da suke karantawa ba shine asalin littafin da Allah subhanahu wataala ya saka wa Annabi Isa ba alaihi salam. An gane? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن مجالد قال أخبرنا عامر عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليهوديين، من ذا الله صلى الله عليه وسلم wasu Yahudawa guda biyu, nashadtukuma billahi alladhi anzala at-taurata ala Musa alayhi salam, ina yi muku magiya, ina haɗa ku da Allah da ya sauko Annabi Musa alayhi salam at-taura, ina muku magiya, ina haɗa ku da Allah. Babun arrajulani yadda iyani sil'a wa laysa bainahuma bayyina. To yanzu kuma ga wani hukunci. Mutane ne guda biyu suka yi da'awar wata haja, Ko wata dukiya, ko gona, ko dabba, ko kwantena, wani dai abu ne na kuɗi, sai suka yi da'awa su biyu, wannan ya ce nashi ne amma ba shi da hujja, wannan ma ya ce nashi ne amma ba shi da hujja. To ya za a yi? A kowa ya yi da'awan nashi ne amma babu mai hujja. To shi ne me za a yi? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن كلاس عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه ذكر أن رجلين ادعيا دابة. Wasu mutane ne guda biyu sai suka yi da'awar wata dabba, raƙuma ce, raƙumi ne, doki ne, taguwa ce, saniya ce, sa ne, dabba dai aka ce. Su biyu sun yi da'awa, wannan ya ce tashi ce, wannan ya ce tashi ce. Walam yakun bainahuma bayyina, kuma tsakaninsu ba wanda ya kawo hujja, wanda bai kawo hujjar dalili, in ya kawo hujja ga dalili take gwada nashi ne, sai a bincike a tabbata a bashi. To babu mai wannan. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yastahima ala al-yamin. To ya ra'ayi da nan wa zai fasara mini? Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yastahima, bari in raba abin. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yastahima. Ya agar makalla. Na'am? Eh, an yastahima. An yastahima, an yattahima aka ce? Mu je to kai ka fasara. Eh, a to ai sai kai fasara an yastahima alal yamini. To ya kenan? Eh? Eh? Au, sosai shi. Na'am. Na'am.
Wanda ƙuri'a ta faɗo a kansa kan shi ne wanda zai fara rantsuwar da'awar nasa.
Yawwa, to haka yake. To yanzu kai an raba uku, kai ka ci maki 30, Huzaifa ya ci 50, kai kuma ka ci 40. An gani? Kai shi ya ci 50, kai ka ci 30, kai ka ci 30. A'a, kai 25, kai 25, shi 50. Eh? Mutum ne ya ce wannan mashin ɗina ne, sai wannan ma ya zo ce to ai wannan mashin ɗin nawa ne. Sai aka ce a to shikenan, kai ga wata takardu, kawo hujja. Ya ce ni ba ni yanzu takardun ni fa da aka sai mun ba takardu. A ce a wannan magana, to kai kawo hujja. Ni ma ai ba takardu na saya. A ce a to shikenan, kai ya aka yi zama naka. To sai aka zo shari'a, sai aka ce to tunda an rasa hujjoji kuma ku biyu ne, sai a yi maku ƙuri'a, sai a rubuta sunanku, a rubuta mashin ko a rubuta mashin, sai ba guda biyu ba ne, sai a mutsuke a aji. To wanda ya ɗauka dole dai ɗayansu zai ɗau mashin ɗin. To in ya ɗauka ya ɗau me shine an yastahi ma su yi ƙuri'a. To an yi ƙuri'a, ɗayan kuma ya ɗauka. To da ya ɗauka shi wancan fa a zahiri ba mai daidai ba, ko me zai wanke wancan ya ji daɗi? Alal yamini, a bisa ƙuri'a in an yi ta sai kuma a gina rantsuwa. To shi kenan, kai yanzu ka an yi ƙuri'a, mashin ya gwada naka ne, to rantse. Sai ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa mashin ɗinka, idan ba mashin ɗinka ba ne ba Allah ya fishi da kai. Shikenan. To shi kaka ce to shikenan, sai ka tafi. To ai kai kake ganin dukiyar wani abu, wannan rantsuwar kuma ai ta kashe shi kuma. Idan kai kana ganin tsinuwar, ai kana ganin ya tafi ma da mashin ɗinka miliyan 1 ne ba da dubu ɗaya, to ka kalli masifar da ya ɗora a ƙasa. Wannan naira miliyan 1n Allah zai iya baka ita yau, gobe, jibi, lafiya lau. Amma shi kuma yanzu wannan rantsuwar za ta iya hana shiga aljanna har abadan abadina. To shi yasa ashe wanda ya san girman, ashe ba a rantsuwa da Allah da wasa. Ashe sanin girman Allah ne yasa ya me aka ce to ya rantse. Kai ma ai da kai ka ɗauka ɗin hakan ce za ta faru.
Ba su da hukunci sai wannan. Ko da dai wasu mutum biyu sun zo wajen Sayyidina Ali akan wata dabba ko akan wani abu, wannan ya ce nashi ne, wannan ya ce nashi ne. To shi wannan sai ya zo da hujjoji guda biyar, shaidu biyar, wannan kuma ya zo da shaidu biyu. Sai Sayyidina Ali ya ce wannan duk mai sauƙi ne, ko dai ai sulhu ko kuma ai hukunci. Akwai sulhu, sulhu za a iya cewa to shikenan ai sulhu, a sai a raba kuɗin kawai ko a bashi rabi, sulhu ne. Ko kuma a'a, a sayar, kai a baka kaza, kai a baka kaza. Idan ba a yarda da sulhu ba, to a gwada, a buga dantse, a zo a yi hukunci. Abin da za su ke to kaji kai to su yi mata su je ina. قال حدثنا إسحاق بن منصور ومحمد بن معمر وزهير بن محمد قالوا حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا سعيد عن قتادة عن سعيد بن أبي عروبة عن أبيه عن أبي موسى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وانا حديث ضعيف ne، iktasama alaihi rajulani. Dan kaga ai in dai ba a babun sulhu ba, a babun sulhu na gaya muku yanzu, amma dai a babun hukunci hadisin ai ya ci karo da na baya. Wasu mutane ne guda biyu suke husuma, rajulani bainahuma dabbatun, tsakaninsu ga dabba guda ɗaya suna husuma, walaysa liwahidin minhuma bayyana, amma babu mai hujja tsakaninsu. Faja'alaha bainahuma nisfaini, sai manzo Allah sai ya tasu gida biyu. To wannan ba a babun hukunci ba, a babun sulhu za a iya yin haka. Sannan shi alƙali zai kalli meye dalili, kila akwai hujjoji. Wato ku gane, idan alƙali ya zanto farko dai sai kana da ilimi, na biyu tsoron Allah, na uku gaskiya. To wannan in Allah yadda duk mai gaskiya gaskiya ce sai ta nuna, kuma komai iya kalamin mutum makarici ne sai ya gwada. To shikenan sai Allah ya kawo ma taimako, sai kai hukunci ka ce a'a, kai na gano ba naka ba ne. Kamar wancan hukuncin da muka yi cewa mata guda biyu ne suka fita a zamanin Annabi Suleiman alayhi salam, suka fita garan gadi ne ko gona ne ko da ƴaƴayensu guda biyu, ko itace za su yi ko gona suka je, wannan ta ji ɗanta, wannan ta ji ɗanta. To sun je suna abubuwa, suna dawowa, sai ta ga ɗaya ta ga ɗanta, ɗaya kuma ta ga ɗanta ba, kuma dai dole ta san ɗanta ɗanta ne. To da ta ga haka sai ta janyo masifa, ta ce ki zo ke bala'i ya saba ɗanki ne babu. Ta ce to ai wannan ɗana ne, kuma uwa ta san ɗanta. Shi ne suka je wajen Annabi Dauda alaihi salam. A lokacin Annabi Suleiman bai zama shine mai yin hukunci ba. To Annabi Dauda ya ga to ita ta ce ɗanta ne, ita ta ce ɗanta ne. To shine sai Sayyidina Suleiman alaihi salam ya ce to ai baba, wannan abun fa mai sauƙi ne, tunda dai an yi magana, ita ta ce ɗanta ne, ita ma ta ce ɗanta ne, to ba sai a raba musu ba, a ɗauko wuƙan nan taka baba, a yanka yaron nan guda biyu, ita a bata rabi, ita a bata rabi. Sai ɗaya ta ce ita yadda, sai ɗaya ta ce Allah ya taimake ka, ba komai, ɗanta ne a bata. Sai ce to kici mai ɗan. Ita wacce muguwa ce, ba ɗanta ba ne, shi yasa ta yadda ai. Ita kuma wannan min al-abd ahla bal min al-ummi arham, ta sani, ta ce Allah ya taimake kai maka yau ɗanta ne a bata, dan ta san ko ba komai dai bai mutu ba. Ta je ta rena mata ɗanta, tana kallon ɗanta, amma wata ta ce i to ya san muguwa ce, ba ɗanta ba ne. Ta rasa, ita ma wannan ta rasa. Ita kuma ta ga a'a, ta ce a ban mata, sai ce to ɗanki ne. To hukunci wani lokacin sai kai wannan irin hukuncin da muka ce kana karanta al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, kaga wasu hukunce hukuncen da abubuwan da suka faru lokacin sahabbai, zaka sha mamaki. Na san waɗanda suka je har a matakin masters da project ɗinsu da sauransu, duk abubuwan da suka yi akan alƙalanci kawai na littafin Ibn Abi Shayba suka yi shi. Waɗanda suka yi project akan Kitabul Aqdiya na al-Musannaf, ban san adadin su ba, a biyu ke da sauransu da ABU. Saboda sarƙaƙƙiyar hukunce hukunce za ka sha mamaki sai kana karanta su za ka yi. Misali, wannan ta zo, na faɗa muku irin wannan ce Wannan kai ba ɗana ba ne. Yanzu dukkaninmu muna da iyaye, ya kai magana babanmu. Ai ba ayar da ta sauka ta ce ga babanka babanka ce, kuma ka yadda. Ko akwai? A ai mun yi kamar, to ai akwai wanda baya kama da babansa. Wace aya ce ta gwada babanka? Saboda al'ada ta gudana tun da ka taso kake tare da su. Har ma in ba su suka haife ka ba sai an bayyana ma daga baya saboda gudun gado ko na wace ba fa su suka haife ka ba. Amma saboda jinin su ne kai din daga jikin su kake, dole sai ta bayyana ka. Dalilai ma da dama a shari'a ba wanda zai ce kai ku komi kun ce sai da hujja, to ban aya da hadisin da suka tabbata kai dan babanka ne, me zaka ce da shi? Zaka ce kai ba na san rashin mutunci, saboda ai ya raina ma hankali ma. Ba a buƙatar aya da hadisi wajen gwada babanka babanka ne. Haka ne? Yawwa. Sai ta ce ita ba babansa bace. Aka buga, aka buga, ta ce ita ba ta haife shi. Aka je aka ce to ni ke ce babata, ta dan ta zo ke na sani ko ke aka ce babata, ta ce ni ba ni na haife ka. Aka je wajen Sayyidina Umaru, hankali ya tashi, Sayyidina Umar ya ga to yanzu ya za yi? Ita dai ta ce ba ita ce babarsa ba. A zahirin shari'a magana wa za a ɗauka? Magana ita, maganar matar da tunda ita ce ba uwa ce ita, domin ita ce ta ce ba ɗanta ba ne. Kai yanzu ya aka kasan babu ka ce shi ne ita za a ɗau maganar ta. Sayyidina Ali ya ce wannan duk mai sauƙi ne, ke ba ɗanki ba ne? Ta ce eh. To kai ba matarka, ba babarka bace? Yace baba ta ce. Yace to idan ta ce ba babarka bace, baka hakura ba babarka bace. Ina matarka? Yace ba da mata. Yace ai mai sauƙi ne, Amiral mu'minin, ga sadaki, a ɗaura auren wannan mata da wannan, tunda ita ma ba ta da miji. Dan rashin mutuncin mace za ta aure ta. Sai ta fashe da kuka, ta ce ta rungume shi, ta ce ɗanta ne. Abinda baban ɗan ya mata ne ke damunta, shi yasa take jin haushin shi kansa ɗan. Kaga ai wannan hukuncin ba yadda za a yi ta yadda me, ai ba zai yi ba komi, tunda ai annan bata isa ta ce ba na sai shi ba a kotu ba. Kin isa ai yanzu kawai ke yanzu iyakacin abin da ke da iko ba ɗanki ba ne, to shikenan kotu ta yadda. To amma hukuncin da kotu za ta yadda, ke za ki bata shawara? To ki aure shi. Ta ce a ɗanta ne. To haka ake gane abu, saboda akwai abubuwa da dama. Me yasa muka karanta ba a yanke hukunci ana cikin farin ciki ko cikin baƙin ciki ko jin bacci ko yunwa ko wata damuwa ko ɗan uwa? Saboda zaka iya rashin gaskiya. Babu man surika lahu shay'un. Wannan ma ana samun wannan, ko da dai hadisin da ifi ne, amma haka hukunci yake, haka hukuncin yake. Man surika lahu shay'un, wanda aka sace mai wani abu, fa wajadahu fi yadi rajulin ishtarahu. Kai da aka sace ma wayarka, kai wayarka ce aka sace ma, amma kuma sai ka ga waya a wajen wani, shi kuma ya saya. Ya za yanzu? Waya ta ka ce, amma shi fa ba shi ne ɓarawon ba. Da ka tuhume shi ce a'a tsaya, ai ba abin rigima ba ne, saya nai ko. Amma fi yawan lokaci yanzu sai ka sake ka ce to kawo mu wanda ka saya gurinsa, shi din za a riƙe. To abin ya fada shi kenan. Eh, waya sata ka saya? A dama mana, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. So haka yake, idan mutum ne ya samu kayansa an sata, amma kuma a wajen wani, da a cewa aka wajen barawo, ai kaga an gama magana. To wajen wani da ya saya, shi saya yayi, shi ba ruwansa kayan sata ne ko ba kayan sata ba, kamar kai, shi dai ya saya. Shi kuma wancan yanzu ba ruwansa, shi haushi haushin ka ba zai ji ko ya kama tuhumar ka, dan gani zai ba wani, shi bai yadda ba ma. An gane? To me ke hukunci? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا حجاج عن سعيد بن عبيد بن زيد بن عقبة عن أبيه عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ضاء لرجل متاع، idan mutum wani kayansa ko kadararsa ta ɓace, aw surika lahu mata'un, ko aka sace mai wani kayansa ko kadararsa, fa wajadahu fi yadi rajulin yabi'uhu, sai samu wani mutum yana sayarwa ko ya saya, ya same shi ya saya, fa huwa haqqu bihi, to dole wayarsa za a bashi, mashin ɗinsa za a bashi, motarsa za a bashi, shi wa shi asalin mai kayan. Wa yarji'ul mushtari alal ba'i bi thamani, kai kuma ka je biya kuɗinka. Sai a maiwa da wanda aka sayarwa kuɗinsa, domin kai da ka saya ai kuɗi ka bayar.
Yanzu a mayan ma da kuɗinka, amma ba zai zanto sharaɗi ba ne a ce ka ce to shikenan, ni wallahi sai na je na ga wanda ai yanzu kai ta faɗawa. Ai mafi yawan sauƙi ba a ci komi naka ba, ba a ci mutuncin ka ba, ba a ci kuɗinka ba, ka ce to ga wayar, kai kai asara. Amma in ba haka ba za a ce to shikenan mun ji, kawo wanda ka saya. To ni ban san a yan jagwal ne, a yan jagwal mu je ka kawo mana shi. Ka gani? Domin yanzu kai ba kai musu waya sayan ta kai ba, kai kanka ka tabbatar wayar sayan ta kai. Na'am? Eh, karama. Eh. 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 A to ai shine muke magana. To me bambancin magana da da wannan? Saya man ce aka yi fa ya saya. Ai shine yanzu na ba da misali da yan jagwal ɗin. Yanzu misali shi da ya sai waya ya tabbata me yayi? Tabbata mun ya tabbata me yayi? Ya tabbata sai yayi. Kenan ya gwada wayan nan asali dole akwai me? Akwai me ita. To shi kenan. Dole ne wajen wanda ya saya shine asalin me ita? Ba dole ba ne. Ta iya shi ma saya kila kuma sa ta yi. Ko kuma shine aka sato aka kawo. Ba dai ya gwada dan ka sai a gurin mutum, sai dai in shi ya tabbatar ya ce ai ni na saye ta. Sai ka ce ai ga kwali da takarda ma, wannan ya gwada me? Kila musamman ma a ce ka san sunansa, ga receipt ga komi. To shi yasa aka ce me yasa ake yin jagwal ɗin, su daina man ai receipt ɗin, ta yadda in ta faɗa ta faɗa mai shi. Ko sai ka ce saboda son zuciya, ko ba haka ba ne? Ai ta fi sauƙi, a ta fi son zuciya dai. Ah, to wannan ta yi ma sauƙi, ta janyo ma wannan masifar, me amfaninsa? Amma nan ga shago, in ka ga dama ma ga receipt, ga receipt ɗin, ga kuɗin, ga lokaci, shikenan. Me yasa su kansu za a ce za ka sai da waya da kwali ta fi daraja? Wai me yake alamtawa? Ba ta sata ba ce, ba ta da matsala. Ko? Shi ne ai. Ai dama asalin abin da za ka yi, kar ka je ka jefa kanka, duk da tsautsayi na iya shiga ko ina, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Yana iya shiga asim. Kaga ba waya ba ne shi. To. Babu alhukmi bi fi ma afsadatil mawashi. To, abin da malamai suka ce, suka tafi a kai. Mu a ƙauyuka ana yin wani hukunci da in ka zo ka ɗau hukuncin ya saba da shari'a, amma kuma idan ka ƙwace musu shi, to za ka sha wahala wajen ka kawo musu musanyensa. Shi ne a ƙauyukanmu abin da muka taso muka gani, idan damuna ta faɗi ana shuka, shuka ta fito ba daɗi, duk wanda yake ƙauye ya san haka. Akwai wasu 'yan ƙananan awaki da ba ɗaure su ake ba, su zo su ta cinye ma shuka. Akwai zafin rai, za ka ji ba daɗi, shuka ka ta fito su ta cinyewa. To da an ce damuna ta faɗi, ruwan farko za a yi shiru, ruwa na biyu za a yi shiru. In aka yi mamakon ruwan da ya gwada kowa yanzu ya yi shuka, to sai a sana ce kowa ya ɗaura dabbobinsa. Menene hukumar wanda bai ɗaure ba? Za a yanka. Shikenan, mu can haka suke yi. Da an samu sai a make ta, sai a riƙe ta, komi kyan rago ko sinkiya ko me, sai a danna mai wuƙa, sai a ba ruwanka daga nan ka yanka, sai ka ja ka kai lebi ko bayan gari, mai ita yana gani ya ɗauka ba, ko magana ma shi ma ba zai ba, dan shi ma in aka yi mai haka zai. Shi yasa ba mai magana, in ma zai ya gama ƙunƙunarsa, amma dai haka hukuncin yake. To kaga wannan ba daidai ba ne. To amma in ka ƙwace musu shi, me za ka kawo kuma? Dalili kai ba za ka gane ba sai ka yi shuka ka ta fito ya banya ga ta nan tana, to sai suka je suka yi ma barna. Kaga ba za ka ji daɗi ba. Asali barnar da suka yi ma ɗin ba ta kai ga wannan ba, amma kuma za ka ga to yanzu in suka cinye, sake sabon shuka za ka yi ko me za ka yi, ranka ma zai ɓaci ne. Kwabi in ka zo kana kwafi sai ranka ya ɓaci, wannan fa daga Allah ne ma, ko rashin ruwa ko wani abu, sai ka to ina ga wannan ba kwafi ba ne, ta fito ko ina ta kama, kuma dabba ta zo ta cinye ma. To shine aka ce a nan a shari'a, shi mai dabba zai kula da dabba sai ya gadinta da daddare. Kai mai gona za ka kula da gonarka da rana. Me yasa? Ban al'ada ta gudana duk mai gona yana gonarsa da rana. Kenan ya gwada da kaga dabba sai ka bata ta shigo?
Sai ka kore ta. Haka malamai suka faɗa. Ga maganar da al-Imam Shaukani ya kawo, ga kuma maganar da ta zo a cikin Sharh Sunna. Na gaya muku ne da Hausa kawai, ba sai na ja Larabcin ba. Cewa idan kana da dabba, to kai zaka kula da ita da daddare. Idan da daddare ta je ta yi barna, to akwai lamani, za a yanka ta ko ka biya. Ko kuma ce akwai lamani dai za ka biya kawai, tunda yankan ai ba shari'a ce ta zo da shi. Amma idan da rana ne, tunda kana gona, to kai ka kula da gonarka. To amma kuma idan da rana ne, kai kuma lokacin kana kora dabbobin, ko saniya ko sa, in suka yi barna to zaka biya. Akwai bambanci da tana tafiya ita kaɗai ta je ta yi. Akwai dabba da ake ce mata almudariya. Mudariya ita ce wadda ta al'adantu wajen shiga gona, ba ta da aiki sai barna. Ita ce ake ce mata mudariya, dabbar da ta al'adantu wajen shiga gonaki ta yi mutane barna. To wannan ita ta kai kanta. To shi yasa aka ce to tunda kai kana gona, korata. Da daddare fa ya daure shi kuma. To amma idan yana tafiya da ita, shi yasa za ga ana sa me sumbata. Za a sa dabba sumbata a wannan saboda kar ma ta je ta ci abinci. An gane? To hukuncin abinda dabbobi afsadatil mawashi, dabbobi suka barna, suka barnata, me hukunci? قال حدثنا محمد بن رمح المسيري قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب أن ابن محيصة الأنصاري أخبره عن أبيه أن ناقة للبراء كانت ضارية. كاجكو وتا تاغوا تبراء ضارية wadda take al'adarta tana jiya ta barna. Wa hiya allati ta'tadu ra'ayi zar'in nas, ita ce wadda take al'adantuwa wajen bin shukan mutane ta ci. Ita kullun al'adarta ta je ta yi mutane barna. Dakalat bi haidi qaumin, sai ta shiga gonar wasu mutane. Fa afsadat fi, ta musu barna, ta lalata hatsin ko amfanin. Fa kullima bil bina'i lil majhuli, sai aka je aka yi manzo Allah magana. Ya gwada kenan ba lalle ba ne wanda aka yi barna shi je faɗa, wani ne ko labari aka ba ko wani ne ya ji, sai ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqaba, sai ba yake hukunci anna hifdhal amwali ala ahliha bin nahari, kula da dukiyoyin gona da gonaki da abin da ke ciki yana kan masu gona da rana. Wa ala ahli mawashi, wajibi ne ga masu dabbobi ai masu hukunci ma asabat mawashishin bil layli, abinda dabbobinsu suka samar na barna da rana, bil damani, lamani na kansu. Da haka fa'ala wa ala ahli mawashi, ma'ana wajabci kuma ga masu dabbobi, ma asabat ai afsadat, abin duk da ta barna ga gonarka da daddare, to za su kuma su biya ka. قال حدثنا الحسن بن علي بن أبان قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن عبد الله بن عيسى عن الزهري عن حرام ابن محيصة عن البراء بن عازب أن ناقة لآل البراء، وتدبى تجدا آل البراء، وتدبى تجدا براء بن عازب، أفسدت شيئا، سيتجد برنا ونأو، فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله، سيما يكي hukunci irin wancan. Babul hukumi fi man kasara shay'an. To sai wani hukunci wanda shi kuma nan ya mun dawo cikin gida. Kai ne kake da mata biyu, mata biyu ko mata uku, mata suna da kishi. Wa al'ada akwai wani abu da mu sani ba mu. Ita shari'a, idan kana da mata biyu, wannan tana nan unguwar, wannan tana nan unguwar, ya ma fi daɗi. Ko wannan tana wannan gidan, wannan tana gidan, ya fi daɗi. A shari'a za ka iya jiya ka sadu da wadda ba ranar kwananta ba ne. Misali, a wannan gidan kake, ka yi wankanka da safe, ka je da niyyar wannan ku yi sallama da ita, za ka tafi kasuwa ko kaza, sai ka kwanta da ita, ba kai laifi ba. Sai ka samu tana ɗan wake, sai ka ta zuba ma ka ci, ba kai laifi ba. Sai ka kwanta kai kalula a gidanta, ba kai laifi ba. Ka kwana da daddare a gidanta shine kai laifi. An gane? Kwanan shine ba zai taɓa yiwuwa kai ba sai a can. Ko da ku a can ɗin ba za ka sadda wancan ba, ka dai je ka kwana. Amma ka ci abincin waccan ba wanda ya hana. Ka je ka kwana da rana, ka kwanta da rana kai, ba wanda ya hana. Ka je kai mata magana ku hira, ba wanda ya hana. Ka sadu da ita, ba wanda ya hana. Na. Eh.
Sai ya kasance
A'a, ba a. To shikenan, wacce mai jego ce? Eh, inda yake mai jego ce. Eh, ita wanda kake nufin ya je, in ya nan ya je ya kwara da kwarinsa, can in ya koma, to ashe wanda ya koma mai jego ce. To mu je ba mai jego bace, duka lagwaro ce. A'a, ai dama in ya san in ya zubar da ƙarfinsa a nan ba zai iya yin komai, to kai. Eh, in ya san idan ya zo ya kusanci wannan, to waccan kuma ba zai sa da ita ba, to kai. Amma dai shari'a ta bashi ƙofa. To kaji wakila waccan din da ya je wai ta fi tsafta, ta fi shan hankalin sa fi kuɗi. Eh.
Dole sai ya fara tsintar kansa a gidan wacce kwanan da yake.
To ta mai masifa bai sa da ita ba. Ai ba sharaɗi ba ne dan ya kwana a gidanta. Abba, baka san dukan abun ba ne. Ai ba sharaɗi ba ne dan ya kwana a gidanta kuma ya sa da ita. Masifa ce ai shi, ai zafi ne ya koro shi ya shiga can. Eh? Ka ji ba? To. Eh.
Ai ita wacce aka kwana a gidanta, ita ce wacce za a fara wacce.
Shi ne aka ce ita wadda aka kwana a gidanta ta ɓata ma rai ka kasa yi. Kai ba ai shi yasa ya ce da kai saurayi ne. Ai kai nufin ka wadda ake a gidan ita ce za su da ita ko? To ta ɓata ma rai. Shi ne kai kuma ka je ma ita ba ma da ni wannan ba, sai ka je ga waccan ta yi kwalliya, ta yi tsafta. Rai ya gani, zuciya ta ayyana yaya. To ka gani? To sannan ba wannan ba, abu na biyu wanda a cikinmu nan ba a iya yi. Zai wahala yi haka ta yi. Kuma gashi ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma al-Imam Ibn Majah shi ba ma wannan abin ya kawo ba. Ni ne zan fito mana da hukunci. Shi hukuncin da Ibn Majah ya kawo daban. Ni abin da nake so bayan hukuncin al-Imam Ibn Majah mu ɗauki wani abu. Me ya kawo aka karya tangaran din? Ai abinci ne aka kawo. Wace ce ta kawo abincin? Wata ce daban. A ɗakin ta ake? To, kun gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi a ɗakin da na Aisha yake. Ai kaga kenan a al'ada abincin wa zai ci? Kuma ma na Aisha ita da kanta tana girki. Kar ka ce a'a ai ba ta yi, to tana yi. Nana Hafsa ta aiko, ashe kenan ina gidan wance ranan kwanata ne, kuma wance za ta yi abinci ta kawo min iman. Ba ma wai ka je gidan ka ci ba, gashi an kawo. Ai haushin an kawo ne yasa Nana Aisha ta buge kwanan. Kuma da daga nan ma'aiki zai ce ya za ki aiko min abincin nan kwanan, ko magana ma bai ba, bai kuma canza fuska ba. Ya ɗauko sabon tangaran na wannan ya ce tilka bi tilka, ƙasa bi ƙasa. Ta ce eh, in dai ba ci abincin ba ni da ma ba matsala, a mayar da wancan ɗin. Eh? To ka gani? To shine to abin da zaka ɗauka, a ashe ya kamata, ya halatta, ashe idan ina gidan wance, wance ta abinci ta kawo min i. To yanzu ya za a yi? To ɗabbaka wannan kuma kai ka san yadda za ka yi ɗabbaka yi. Eh, kai ba zai yiwu ba, to ƙyale. Shi ne ai ba zai yiwu ba, to ƙyale. Dan ka san me za ta ce? Ai mu dama ba mun san ba mu iya abinci ba. Ai ga wadda ta iya nan, ita za ta ai sai ta dinga jefa ma masifar da abincin ma sai. Eh, a na san wannan ya danganta da yadda mutum ya gina abin. To ai ba wannan ba, ka kula ta maka saka mata fuska. Yanzu misali ba yadda ake fa, idan ko gida ɗaya ne ko wani abu ba, sai dai ka bilu kamar gaba kuke da ita ɗayar, tunda wai ba ranar ta ba ne. In kai sallama ba za ta ansa ba, sai dai wacce ta ansa, ba za ka shiga ɗakin ta ba. To wai aka ka sani? Eh, riga ma sai dai ka ce wai riga ma ba za ka yi. To ga wani shi aka yi sani ya ce riga ma sai dai ka ce a miƙo ma. Eh, riga ma ba za ka shiga ka ɗauko ba, sai dai a ce ya ka tsaya, ya ka ce ɓarawo zai ɗan miƙo min nan. Eh.
Gidan wannan ta yi abinci mai ɗan mai kwabe kaza kaza. Sai ta ba shi wani. Yaran can gidan sai suka shigo da suka
Yawwa, sai suka ce
suka iske shi yana ci, sai labari.
Ai da rahoto za su ɗauka lafiyayye.
Ai malam, ƙarshe da dai ake sa zauna la, ai ko ruwa bai sha.
Ka ji ko?
Ruwa ruwa ko ruwa bai sha.
Kuma yanzu barka ji, ashe ita amaryar taka wanta ne turo mata da kuɗi, ko babansu, ko ta samu kuɗi, ko tana da dabara, sai ta yi abincin mai daɗi. To ita za ta ce shine ka ban mana mu mai da yaji. So ba za ka taɓa kare kanka ba, saboda ita kila ta yi da miya da nama, abincin gidanta ya bambanta da na wannan.
Za ka ce eh, mu dama ni da 'ya'yana mu ci ai malam in ka fara babul hukumi fi man kasara shay'an, hukuncin wanda ya karya tangaran ko faranti ko sulba ko menene. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شريك بن عبد الله عن قيس بن وهب عن رجل من بني سوادة قال قلت لعائشة، نتي دنا عائشة، أكبريني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، بان labari game da ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana. Qalat, tace aw ma taqra'ul Qur'an, aw ma taqra'ul Qur'ana, baka karanta alqur'ani? Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai ma'aikin Allah kana kan ɗabi'u mafi kyawawan ɗabi'u. Qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa masu daraja da albarka. Fa sana'atu lahu ta'aman, kaga na Aisha da kanta, sai na zo na girka mashi abinci sai ne wa sana'at lahu Hafsatu ta'aman, na Hafsa ma sai ta yi mai abinci. Qalat, na Aisha tace fasabaqatni Hafsatu, na Hafsa sai ta fi ni zafin hannu ne ko menene, sai ta riga ni gama abinci. Fa qultu lil jariya, sai aka aiko yarinya ta kawo abinci, sai na ce da yarinyar in dalki fakfini qas'atuha, ki je ki maki mun kwana a nan kenan, amma hadisin gaba ita ce ta maki kwanan haka ta yi irin miko sai ta janye kare mu ita. Fa akfa'atha, sai ta tunzura ta kifar da kwanan. Fankasaratil qas'a, sai kwano ko faranti ko sulba sai ya dare. Qalat, tace fa jama'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma fiha min at'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai daraja da albarka da abincin yana tattara anin nitsai akan shimfiɗa fata kamar tamfal ko darduma ko kafin a yanzu, sai aka tattara. Fa akalu, sai suka ci. A can kuma sai ce kulu gharat ummukum, kulu gharat ummukum, ku ci ko ku ta yi kishi. Thumma ba'asa bi qas'atai fa dafa'aha ila Hafsata, sai aka bi qas'ati, sai aka ɗauki faranti na ko tangaran ina ko sulban qas'ati nawa aka aika wa Nana Hafsa. Fa qala khudhu darfan makana zarfikum, ku ɗauki wannan karyayyen a matsayin lafiyayyen naku, ku a ba ku karyayye, su a ba su lafiyayyen. Wa kulu, ku ci. Tace ma fiha, kai ku ci abin da ke ciki. Sai ta ce fa ma ra'aitu dhalika fi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban ga wani fuska manzo Allah sallallahu ta canza ko ya fishi ko ya ce mara mutunci, mara kirki, mara a'a, kawai ya gane me saƙon sai ya shiru, ya ɗau wannan yayi hukunci. Kaga hukunci shine a biya ta, ita kuma dama ba ta da matsalan an biya. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد عن انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم عند إحدى أمهات المؤمنين، من ذن الله صلى الله عليه وسلم yana wajen ɗaya daga cikin matayensu masu daraja da albarka, iyayen muminai. Fa arsalat ukra bi qas'atin fiha ta'am, sai ta aika da abinci ko faranti ko sulban ko tangaran, a ciki akwai abinci. Fa darabat yadar rasuli, sai ta buge hannun ɗan aiken, ta buge hannun ɗan aiken. Fa saqaqatil qas'atu, sai wannan faranti ko akushi ko sulba ko sai faɗi. Fankasarat, sai kare. Fa kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisrataini fa damma ihdahuma ila al-ukra, sai manzo Allah sai ya sa hannunsa mai daraja da albarka ya ɗau wannan ya dora kan wannan ya hada. Faja'ala yajma'u fiha, sai manzo Allah ya sanya yana tattara fiha ta'ama, yana kwashi abinci da hannunsa mai daraja da albarka yana zubawa. Wa yaqulu, yana cewa gharat ummukum kulu, ku ci ko ku tayi kishi, kun ga kishin ko ku ci. Fa akalu, sai suka ci. Ta ja'at bi qas'ati hallati fiha fi baitiha, sai aka zo da farantin da ke ɗakin Nana Aisha mai kyau. Fa dafa alqas'atan sahiha ila rasuli, sai aka aika da wannan faranti ko sulban ko tangaran ko akushi mai kyau zuwa ga ɗan aiken. Wa taraka al-maksuratu fi baiti allati kasarata, sai aka bar karyayyen a ɗakin wanda ta karya shi. Ba shi kenan ba an yi hukunci? To ai kai yanzu ba za ka yi wannan ba, sai ka ce ya haƙuri zan bi nawa ne zan shigo da shi. To wai ƙarfin halin ka ce a'a ai ba sauƙi ne wannan, ba ga naki ba, kai zo ɗaukar mata. To wannan ba za ka iya ba, sai dai kawai ka ce za ka biya, ce to shi kenan bari zan biya, amma kai ƙarfin halin fa wannan ba kowanne zai iya. Ha? Za a iya? To ashe za a iya?
A waye shi da kai? Kana da mata ne? Matanka da ai ba za ka gane za ka iya ko ba za ka iya ba sai ka tsinci kanka ciki. Ai matata ɗaya na yadda da ita, to ta biyun fa ita je ta haka baka yadda ita ba. Yadda kake son ta farko ka aura, ta biyu ma kake so ka aure ta. Babu rajuli yada'u kashbata ala jidari jari. To mun fita daga hukuncin cikin gida, mun koma kuma hukuncin maƙautaka. Wannan gine-gine da ake yi, wannan ga filinsa, wannan ga filinsa. Wantaran ƙila kai ka fara sayan fili, amma Allah bai hore ma kuɗin gina ba, sai wannan ya zo na anil yamini ya gina, wa anil shimali ya gina, wa min kalbihi ya gina. A babin tausayi da adalci, kai yanzu mai rage ma da gaba da tsakiya ko? A babin maslaha kenan. Wannan ya gina ko shi kenan, ka ce to ni ya gama mun nan ɓangaren, nan ma ya gama mun, baya ma ya gama mun. Yanzu sai ka fitar da ɗakuna daga ciki, gaban ma kuma kawai kai naka. Haka hadisin yake so ya koya mana kula da haƙƙin hukunci ne ma da haƙƙin maƙautaka, in yi ɗoriya ko jingine akan katanga ko ginin ka ko wannan ɗinka. Idan ban yadda ba fa, zargi ne. Amma yanzu zaman lafiya shine kowa ya nashi, wannan ya ja, wannan ya ja, su crossing. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الرحمن الأعرج قال سمعت أبا هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استأذن أحدكم جاره، إذا ɗayanku maƙocinsa ya nemi haƙƙin maƙoci an ya ƙaruza kashe batan fi jidari, zai yi da shi a bangon katangarsa ko wannan ɗinsa jingine, fala yamna'u, kai ya hana shi. Falamma haddathahum Abu Huraira, sai na Abu Huraira ashe ba al'ada su bace haka, ba sa yi, ko kuma ya gano ba sa so dama, sai ya zo ya ce manzo Allah sassan ya hana ɗaya ya gina, ya jingine ko ya doriya ko dangarsa tankarsa ta haɗe da tankawa ne, ba laifi ba ne. Da ya gaya musu, kowa sai dukar da kai irin kamar irin dai ba masu gara kowa ya nashi. To da ya gaya musu da adda uru usahum, sai suka sunkuya da kansu. Falamma ra'ahum, da ya gansu, qala mali arakum ka anha mu'ridin, me yasa daga kowa ya kau da kai kamar ba ku son gaya muku? Wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, wallahi sai na jijjifa muku, sai na yayyada muku wannan magana tsakaninku, sai na gaya muku haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma sai kun yi aiki da ita. Ma'ana saboda haƙƙin ɗan uwanka ne musulmi, yana da haƙƙi. Amma yanzu ya zama rigima, ai ina zuwa Darul Hadis, to shi baya zuwa. Na karanta a Bulugul Maram, kai ka san shi, kai ka damu da shi, shi ba ruwansa da shi. Yanzu me ya kamata? Yanzu aiki wa ya shafa kai? Yanzu kai ka ja katangar ka, in ya zo baka ce dora. Shine alamar kai bambancin ilimin ka da nashi. Kai baka dora mai ba, amma kai ka ba da izinin a dora akan naka. An gane? Yau. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عمرو بن دينار عن هشام بن يحيى أخبره أن عكرمة بن سلمة أخبره أن أكوين من بل مغيرة، بل مغيرة بمعنى بني مغيرة، ‘yan uwa biyu a cikin Bani Mugira, a'ataqa ahaduhuma Allah ya gariza kashaban. In an ce a'ataqa shine karce wallahi tallahi ba za a yi kaza, in ko ne kaza to sai na yanta bawa. Shine ma'ana rantsuwa ce mafi makura. Ka ce wallahi ba wanda ya sai dora min gini akan gini na, in ko kaga an yaka wallahi sai na yanta bawa. To ran da duk ka ba da dama ka dora, yanzu rantsuwar ka fa rantsuwa ta kama ka, sai ka sai bawa ka yanta shi. Ma'ana kullewa ne a wajen rantsuwa. In kai haka ka kulle, an san za a ci tab, ai wannan ma ku ƙyale shi, ba zai yadda ba, ya riga ya rantse rantsuwa mafi kullewa. To ya gama rantsuwarsa kenan. Fa aqbala Mujammi'u bin Yazid wa rijalun kathirun minan nisa, sai Mujammi'u da shi da wasu mutanen Madina suka taho ga sunan. Fa qalu, suka ce nashhadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ai mu ko mun shaida mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamna'u ahadukum, kada ɗayan ku ya hana jarahu maƙocinsa an ya gariza yayi da shi ko ya jingine kashe bata fi jidari, katako ne, danga ce, tanka ne, ko ma me. Faqala ya aki, sai wanda ya rantsuwa yanzu ya sallama, amma kuma sai ya ce kai dan uwana, innaka maqdiyun laka alayya, kai yanzu an yi maka hukunci a kaina cewa manzo Allah yayi, to yanzu ba ni da ja, amma ina neman afuwa. Wa qad halaftu, ni yanzu na rantse.
Faj'al uswanan duna ha'idi, dan Allah ka je kai dirkoki, kai filoli, filolin kansa taɓa nawa, dan ka cire da kafara. Dan yanzu in suka taɓa nawa, wallahi ka janyo min kafara. Au jidari, ko kai ya taɓa katangata. Faj'al alaihi kashabaka, sai ka ɗora, in kai filo nan ga fila ga fila, sai ka zo ka ɗora ginin ka akan ta. Kaga dai akan ta ka gina, ba akan tawa ba. Shikenan. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن ذهب بن وهب أخبرني ابن لهيعة عن أبي الأسود عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع أحدكم جاره أن يضع خشبة على جداره. Kada ɗayanku ya hana ɗaya ɗora abu akan gininsa. Zai wani hukunci babba wanda kuma nan ya shafi road safety. Kaga in ka kula shari'a, mun yi hukuncin gida ko bayan hukunce-hukuncen baya an zo ko masu waye masu kula da gine-gine da yanka filaye bayan KNUPDA, eh, sabaya sun shigo, eh, duk sun shigo yanzu akan wancan magana. In za ka fita a ce to kira su don su ga an fita a daidai, an yi kaza ko ba kaza ba. Yanzu kana da wayewa, an yi maganar gida, kana da wayewa, an yi hukunce hukuncin maka. To ga hukuncin titi. Shoulder tana da asali a addini, ita za mu karanta cewa nan titi ne. To tsakanin titi da gininka nawa ake so ya kasance? Kaga kila ba ku taba, amma dai mun karanta da ku a cikin Tirmidhi, manta ku kai. Tsakanin gida da hanyarka ana son a samu zira'i 7. To sai ka je ka ga su kuma gwamnati me suka ce. Ashe kenan ka zo kan titin Wudil kusa da gada kai sa kwantena a tashe ka, Allah ya sa wannan kai kai kanka, Allah ya san nan kai kai kanka, dan a ka'idar musulunci da ka'idar shari'ar ƙasa da duka ka karya su. Nan hanya ce faɗin littafin nan, eh, to tsakanin wannan da gini na ya zanto zira'i 7. Idan kuma babu hanya, filaye ne, to alal aƙalla idan lunguna ne, sun ce akwai babba hanya akwai ƙarama, in lunguna ne a samu zira'i 7. Wato nan filaye ne, to dole a fitar da hanya zira'i 7. To ka je ka kalla, gwamnati ba da ka take abu ba. Duk titi za ka ga shallarsa ya kai faɗin mota ta iya mai fakin. Ka ƙirga za ka ga zai kai zira'i 7. Ka gida shi ka gani, za ka gani zira'i 7. To wannan inda mota za ta iya yi a nan fa ka zo kai kwance da ka. Na farko akwai jin kai kanka za a iya jin ma tsoron mota ta kwaci ko kaza ko kaza ko kaza. Sannan ka gane in an ƙyale ka, an ƙyale ka ne dan maslaha. Ran da aka tashe ka, mun gaya ma ne dan ka kai zagi. An gane? Ka kai zagi ka ce an zalunce ni. A'a, ba zalunce ka ba, babu wanda ya zalunce ka. Shi ne za mu tashi a kai insha Allah rana ya ce cewa hanya gata in babba ce mai faɗi, to tsakanin gini da hanya ana so ya zama mita kaza, kafa kaza. In kuma ƙarama hanya ce, to gini za a yi ƙarama hanya ta zanto kaza. Idan kuma a'a ba wannan ba, sai ki sabuwar hanya ce zira'i 7 kamar lungu kenan. Idan kuma hanya ce babba, to tsakanin nan gefen da nan gefen sai ka bari. Idan aka tsallako haka ba, to hukuma na da dama ta biya ka. Shine zaka ga wani gurin an biya. To ita kuma gwamnati akwai dama yadda asali kuma dama ita ce ta auna kayanta. Wannan ma a musulunci muka gama. To kuma ita da ta tashi ta auna nata kaza. Kai kuma baka san ilimin komi na wannan ba, kawai dai jari ka samu, ka sai kwantena ka sa a gurin, ka dan ba da dan cin abinci, tun da harka ce ta siyasa demokuraɗiyya, dan kai ya hana ce ba za a zaɓe shi ba ko kaza, sai ya bayar. To shikenan sai wani ya zo ci ba abin da ya shafe da wani, wallahi sai ya bi ka'ida, zaka jawo shi sa. To kafin nan me yasa kai sai ka ce to wane wannan fa gurin da nake zaune ko yau ko ba za a iya tashi ba, kuma an tashi ba a laifi ba. Kana da ilimi. A kudancin ƙasar nan, ko akan ƙa'ida ko akan ƙa'ida, masu harkar su kawai suke. Kowanne irin gini kai, wallahi yanzu ka tashi sati guda za su rushe, ba abin da ya shafi wani ma gurin babu notice.
Ashe kenan mu zanto muna da ilimi, muna da fahimta abu, ga doka yadda ta ce a hanya. Amma nan daga wajen kwangar ka gani ba kan kaga dai yanzu kwangar daga titi sai ina? Sai shalla. To akan shalla aka ɗora container. To yanzu ina za a yi fakin? Bayan nan me shi kuma rami ne. To ko ba komai shi ai ajin mai tsoro. A to ai za a yi sayayya, to ka je kasan gurin kai container kama wanda zai sayi ya gangara ya sayo. To kaga akwai abubuwa da dama da za ka kalla. Kuma akwai bambanci da wanda ya a wajen kwana asibiti da wanda ya a nan. Can kila saboda gun ya matse, kila tafiyar ba za ta yi gudu irin nan ba, don ko sako mota ake a wuce. Akwai abubuwa dai da kai kanka karan kanka za ga hanyar lafiya a bi ta da su. Amma wani lokacin su mutane ba fa ruwansu, su gani suke kawai. Eh. Saki ne raja'i. Mutum ne ya saki matarsa sakin da za ta iya komawa, sai kuma yaransa ya ɓaci, ya ce ya yi rantsuwa, ya ce shi ba zai koma ba, ita ma ta ce ba ta koma ba. Na'am. Ai ba ma yara sun samu daidaituwa, cire ma yaran, ai ba sharadi ba ne ko? Eh, ai fakewa ake dama da yaran, a ce ai a kalla saboda yara ko? Ai a mafi yawan lokaci ana fakewa ne da yara. Yara nawa, mata nawa karɓar suna da yaran su dawo ba? Sai a kawai ka ce suka samu daidaituwa. Eh, to me za su yi? Yau eh, a to tun da haka ne sai su koma, sai su kafara rantsuwa. Kafara tana nan. Ai duk wanda ya rantse kan abin da asalin abin halal ne, sai ya haramta kansa shi, to me zai yi? Sai ya kafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a suratul tahrim wannan ko? Yawwa, dan haka idan mutum ya ce wallahi ba zai dawo da matarsa ba, ya rantse, ta ce wallahi ita ma ba za ta koma ba, suka yi wannan fishi suka ke. Daga baya za su zo su huce, suna son juna, me za su yi? Sai su koma, sai ya kafara ta kafara, shikenan. Allah ya kiyaye gaba. Eh.
Malam, game da makiyayi da manoma, aka yi cewa shi mai gona zai fara shi rana.
Eh. A shari'a ba? Eh.
Shi kuma mai dabbobi. Malam, kamar bisa al'ada mutum ya sa zai je gona ya noma ya da sauransu.
Sai da rana ya taho.
Rana ce zai dawo.
Eh, ai shi yasa na gaya ma na ce ita yadda shari'a ta faɗa haka kenan. In mutum ya yi nisan zango ya kai azahar, za ka ce zai koma yammaci. To ai ba lallai ba ne ya koma yammacin. Ah, ai tsakanin yammacin ma da azahar ɗin, tsakanin safiya da yammacin dabba za ta iya zuwa ta yi. Ko? To shi yasa wasu malamai, al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna da al-Imam an-Nawawi, sai suka bar abin a bisa urfi. Ku ɗauki urfinku, me urfi? Ku ɗauki al'adar ku da kuke ganin za ku wa kanku hukunci don ku tsare dukiyarku. Yanzu can ba na gaya ma wajen ƙauyen mu yadda suke yi ba? Su kawai in dai an gama shuka, ai doka ce ko ta mai gari ce sai an yanka ta. In kenan an gama. Yanzu ba ruwanka da wani shan wani dogon lissafi, yanka ta kawai za a yi. In ka ga baka yanka ta ba, baka ganta ba. Ko? Yawwa. To ko da hukuncin yayi tsauri, to su ko mutane mafi yawa lokacin ba ta galizi ba, ba sa yin bi. To yanzu me abin yi? Abin yi shikenan kawai mutane su yi wani hukunci wa garinsu, a yi shela, a yi yekuwa, a ce in dai an yi ruwa dan Allah kowa ya ɗora dabbobinsa. In ba haka wani aka kama za a ci mutum tara ko ai kaza, kaga sai a kiyaye dan a ba da kariya. In ba haka mutum ba zai iya kaiwa dare a gona ba. Eh? To kaga wasu su kai police station, sai a ce a je a karɓo su a can. Eh.
Malam, idan an yanka, misali idan ta yi ma barna da yawa.
In ta yi mutum ɓarna.
Idan ta yi mutum barna da yawa.
Eh.
Shuka da yawa. Idan ya zo yanka ta da ke tafiya.
A'a, ka ji ɓarawo ya. Ya za a iya tafi tashi ce?
Ko yanka ta zai mata wani.
A iya gaske yi. Idan ya yanka ta ba a gona ta mai ɓarna ba, sai ya sa kota fatanya ya wurge ta. Ko ai tara dama ai ka san me suke yi? Ana cikin noma kawai kayau kayau, wani in noma ya noma ana hira, wani ko ba a hira. Irin zafin nan ya ɗau zafi da an ganta kawai sai ka sake ta fara, sai ka ce tarewa ne. Ba wanda zai ce ai an san hukuncin haka yake, kawai a tare a danne ta fa fa.
Dama ai shine na gaya maka, na ce ɓarnar da ta yi ma ba lalle ba ne ya kai haka. Ƙila ita ma ta taka sahun ɓarauniya akwai ƴan uwarta, yanzu ta fusga ƙaurige ta. Ai dama asalin abin dan kai ɗin ka ɗaure. An ce ka ɗaure kaƙi, an ce ka ɗaure kaƙi, to haka wannan za ka ɗaure ai. Ai shi yasa to ai ba a irin wannan hukuncin ba mutum baya jin. Ka gane? Yawwa. A'a, ita wannan ai ba ma auren kwata-kwata. Ta li'ani ita ai ba ma aure kwata-kwata. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.